DW Amsoshin takardunku.
Gaskiyar magana shine ni da lokacin nake ƙarami da na dawo daga makaranta ina gida. In dai ba kaman zan tafi makaranta allo ba, ina gida kuma lokacin TV ba zan manta ba ƙarfe 4 NTA ke fara broadcast. Ina gindin TV ina kallo, ba kamar zamanin yanzu ne da aka ga awa 24 NTA na ya lokacin 12 dare.
A cikin shirin wannan mako za ku ji tarihin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan fim a Najeriya, inda za ku ji wai shin ina ne aka haifi Ali Nuhu? Shin iyayensa daga wani ɓangaren Najeriya ne suka fito? Wane irin zurfin karatu Ali Nuhu ke da shi a ɓangaren boko? Shin wani fim ne ya fara haɗawa, kuma ma dai wani fim ne ya fara fito da shi? Kasancewa Ali Nuhu ya yi fina-finai da yawa, ko akwai fim da shi kansa ya fi burge shi? Don jin waɗannan da sauran bayanai da suka shafi jarumin wasan Hausa Ali Nuhu, sai ku matso kusa da abin sauraron ku, inda ni Usman Shehu Usman zan jagoranci shirin. To madalla, akasari dai idan aka yi batun masana'antar haɗa fina-finai a Najeriya musamman ma na Hausa, to ba shakka a wannan zamani dole za a ambaci Ali Nuhu. Wataƙila ma don haka ne muka samu tambayoyi aƙalla uku da ke neman a ba su tarihinsa, inda Abubakar Kawu Girgir da Usman Yaya Musa da kuma Ayuba Sarkin Haƙuri suka nemi a ba su cikakken tarihinsa. To kuwa an yi dace domin na samu cikakkiyar tattaunawa da jarumin Kannywood Ali Nuhu, inda ma na fara jin shin ina ne aka haifi Ali Nuhu.
To, ni haifafan jihar Borno ne a cikin garin Maiduguri a wata unguwa mai suna Lamisla, a nan aka haife ni.
To kai Kanuri ne kenan?
Eh to ba Kanuri ba ne inda sai mahaifiyata ce dai Kanuri, amma mahaifina Bawaje ne daga Balanga a Gombe State.
To na mu tafi batun makaranta, misali ina aka fara karatu?
To na fara karatu na da yake gaba ɗaya ni na rayu ne a Kano a wata makaranta mai suna Riga Special Primary School wadda ake cewa Gwagwaro B. A nan na fara yin karatu na primary. To da na kammala nan kuma sai na tafi Commercial Secondary School Airport Road da yake Kano. Bayan na kai aji uku kuma na samu nasarar zuwa Science Secondary School Dawakin Tofa, inda na kammala secondary a can. Daga can kuma sai na tafi University of Jos.
Wato jami'ar Jos.
Jami'ar Jos, eh, na je na karanci geography. Bayan nan na yi hidimar ƙasa a Oyo State. Bayan na gama hidimar ƙasa kuma na shigo industry. Akwai lokacin da Project Act wanda gwamnatin shugaban ƙasa Jonathan suka ƙirƙiro, so na tafi na yi wani training a Asian Academy for Film and Television a Delhi.
Delhi, India kenan.
Eh, India kenan. To bayan na yi wannan kuma sai na samu wani exchange program da US Embassy suka tura ni a University of Southern California Department of Cinematic Arts, inda na karanci a transmedia storytelling, wato kaman labari yadda zaka ɗauke shi a kafofi daban-daban ka yada shi.
Eh, wato kamar da shi yadda jama'a za su fahimci labarin.
Kwarai. Bayan na gama wannan kuma sai na sake zuwa Los Angeles Center Studios, wato Relativity Media School kenan. Nan kuma na karanci acting for the camera wannan.
Wato iya zama gaban kamara, iya yin wani abu gaban kamara, ko dai jawabi ne ko rawa ne ko duk abin da ya shafi dai yanda za ka bayyana gaban kamara kenan.
Eh, wannan haka yake. Sai na je na karanci wannan. To kaga fannin karatu abin da na yi kenan.
To ka karanci taswirar duniya, misali geography, ya aka yi kuma ka faɗa harkar da ta shafi fina-finai?
To harkar ta shafi fina-finai gaskiya tun ina yaro ƙarami nake so, saboda gaskiyar magana shine ni da lokacin nake ƙarami da na dawo daga makaranta ina gida, in dai ba kaman zan tafi makaranta allo ba, ina gida kuma lokacin TV ba zan manta ba ƙarfe 4 NTA ke fara broadcast.
Eh, lalle.
Lokacin nan ina gindin TV ina kallo, ba kamar zamanin yanzu ne da aka ga awa 24 NTA na ya lokacin 12 dare An rufe, sai ƙarfe 4 kuma kashe gari sai a ci gaba.
an rufe. Har yanzu ma wasu jihohi haka ake yi, har yanzu ma sai yamma ta yi, saboda da rana kowa na harkokinsa, sai yamma ta yi sai a buɗe.
Haka ne. To saboda haka ina yawan kallo.
Labaru, irin shirye-shirye kamar soap operas da su waƙoƙi da sauransu da ake sawa a TV, ni ma'abocin kallon sai wannan ne yasa daga lokacin na je ina ra'ayin in yi fim. To amma na bar wannan sai lokacin da na je Jos, wataran sai na ga ana talla a TV, ana buƙatar ɗalibai da su zo NTA Jos za su shirya wani shiri, sai na je tantancewar. Da na je tantancewar kuma na yi sa'a na samu role. To daga nan dai kusan zan ce nan ne dai inda na fara.
To.
To kaje da aka yi na fara da fim kenan.
Wato kai in na fahimta tun daga farko ma ka fara fim ne bisa ɓangaren karatu, duk da cewa sha'awa ce, amma baka shiga fim ba ta kayan da mafi yawa aka faro, wato ta ɓangaren ilimi ka shigo.
Eh, haka ne ƙwarai, saboda lokacin da na fara fim, duk daga abin da nake karanta a makaranta, akwai abubuwa da yawa wanda in ka je location za a dinga karantar da kai a nuna ma. Sakamakon waɗanda suke renon mu a lokacin, kamar irin su Awal Salihu, kamar su Waziri Zayyanu, su Biliya Kefi da sauransu, Magaji Mijin Yawa, su mutane wanda sun karanci abin da ya jibanci wannan fannin. Sai ga kaza ba daidai ba, ga yadda za ka yi. Kusan kuma lokacin ne na fara koyon ma rubutun shi kansa fim ɗin. Waziri Zayyanu shi dinga ware lokaci, sai ya ce min to ka zo lokaci kaza, sai in zauna, in ya koya min, ya koya min, sai ya bani assignment, ya ce to je ka yi rubutun kaza ka kawo. In na dawo da shi sai nuna min gyara kaza, gyara kaza, gyara kaza, gyara kaza. Daga nan na gane yadda ake developing labari, yadda za ka ƙirƙiro wasu su 'yan wasan, kowa ka bashi halaye, ɗabi'u, yanayin rayuwarsa da sauransu, duk a nan na koya.
To ya kai ka faɗo gaba ɗaya cikin fina-finan Hausa bayan ka fara koyo, bayan karatu da sauransu?
To, bayan na kammala hidimar ƙasa na dawo gida, sai abokina, Allah ya ji kansa, Rabiu Ibrahim mai HRB kenan, sai ya ce to yana so ya fim a kamfaninsa. Da ya ce na so ya fim a kamfaninsa, to akwai wani labari da na rubuta, sai na bashi, na ce ga wannan labarin. To bashi wannan labarin da ya kalla sai cika labarin ya burge shi. To a lokacin gaskiya ba a yi magana ko ni ne zan fito a cikin fim ɗin ba ko ba ni ba ne, ni dai kawai ga labari na kawo. Kuma sai ya ce min ni ke so in producing, an zama mai shiryawa. To sai na ce mishi to akwai wanda na sani an taɓa gabatar da ni, a wani salihu ya gabatar da ni gurin shi, shi ne Tijjani Ibrahim, Allah ya ji kansa. Sai ce mun sai muka je, da muka je kuma sai ga ashe ya san shi, saboda akwai wani mai wani kamfani Duku Productions, abokinsa ne kuma yana aiki da Tijjani Ibrahim. To da Tijjani Ibrahim ya karanta labarin sai ce kai, gaskiya labarin ya burge shi, amma ka san me ya faru? Akwai yan gyare-gyare da zan yi a ciki, sannan kuma shi tauraron ciki, wato yan biyu ne shi a ciki, ɗaya mutumin kirki, ɗaya kuma ba na kirki ba, kai ne za ka iya. Sai na ce aya za ka je ni ne zan iya yi, anya ko zan iya? To ka je da aka yi na fara ma jan fim.
Wato kai rubuta fim ka fara yi ma tukuna kafin ka zama mai shiga kai da kanka ka taka rawa cikin fim ɗin.
Kwarai, haka ne.
Ni ce yau nake yaban tashar Deutsche Welle ce, sashin Hausa nake nufi da ke can a Germany.
Wato daga nan wani fim ne ya fi fara fitowa da kai ko kuma ka fi shiga?
To, wannan dai shine na farko da muka yi. So fim na biyu kuma akwai abokina Hafizu Bello, director, wanda har yanzu kuma muna tare da shi. Shi kuma to shi ma kuma sai ya gaya min ga wani labari da yake da shi, ni na zo kuma na rubuta labarin. Still muka sake kuma wajen Tijjani Ibrahim. To sai aka ce to a nan ma ga role kaza zan yi. To kuma wannan role din da ne a cikin fim din shi, Dijan Gala kenan, shi ne a fim din da ya fara fito a cikin fim ɗina, ba zan banta ba, a June 1999. Shi ne fim ɗin farko da ya fara fita duniya ta gani sunana kuma a cikin Hafizu. Sai na ji mutane a gari sun fara kira na Hafizu, Hafizu, Hafizu. So while ana haka kuma sai akwai mutane kamar su Ibrahim Mandawari zai fim ɗin shi Mareniya, ya bani role. Akwai wani abokin aikinmu shi ma Rabi sunansa, shi ma ya rasu yanzu gaskiya, Allah ya ji kansa, shi ma ya sa na a wani fim ɗinsa Zuciya ko eh. Sai kuma akwai wani fim ɗan Adam Batuli, shi ma za a yi a lokacin. To mai ɗungurungum kuma sai Sarauniya Films za su yi Sangaya, su ma suka buƙaci suna so su sami. Bayan shi Yakubu Lerema ya kawo Wasila. To kusan zan ce da shekara ta zagayo Wasila da Sangaya suna fita.
Kowa daga nan ya san waye Ali Nuhu, ba wai Hafizu ba.
Daga nan, eh. Ƙwarai.
Haka ne. To a cikin fina-finan da ka yi, idan ka tuna, wanne fim ne ya fi baka wahala? Misali ka iya yin yanda ake so ɗin.
To gaskiyar magana shine ni dai fim ɗin da ya bani wahala, akwai wani fim da na yi na turanci standard, kuma a gefen turanci gaskiya shine fim ɗin da zan ce Ya fito da duniya ta sani Sitanda. Wannan fim ɗin gaskiya shine bani wahala, saboda akwai abu da yawa wanda na yi battle da su. Na farko, a fim ne da ya jibanci irin zamanin da a nahiyar mu ta Afirka, tun ma mutane ba su fara sa sutura ba, to kaga fata ake amfani da shi. To ni kuma kaga gaskiya daga inda na fito dan arewa ne ni, ga addinin musulunci, ga yadda al'adun
A ganka kuma ba riga
ba. Sai kaga wani iri, eh. Saboda haka hankali na bai kwanta ba, na farko kenan. Sannan abu na biyu, a Jos muka yi fim din, a cikin kuma duwatsu, ana ruwa, ga sanyi.
To.
Wani abun sai suka haɗu suka yi yawa. Kafin a gama aikin nan dai in gaya mana rami. Sannan kuma ɗana Ahmed an haife shi kenan, an yi sunansa da bai fi sati ɗaya ba kuma na tafi yin wani aikin.
To, ga tunanin gida.
Ina tunanin gida, ina tunanin
Ga kuma yanayin da kuke na sanyi, kai da ka fito Kano kana zaune kuma ba riga ma wani lokacin.
Eh, to wannan shine fim ɗin da gaskiya ba zan taɓa manta ba, ya wahal da ni sosai.
Haka. To amma wani fim ne ka yi shi kuma wanda ka ji daɗin yinsa, yanda ya gudana da yanda ya ƙare, wanda ka ji daɗin wannan fim ɗin?
Kullum ina ga mutane Sangaya ne.
Na.
Lokacin da muke Sangaya, da ni da su Misbahu M Ahmed, su Nura Husaini, da su masu fim ɗin, Allah ji ƙarai Aminu da Awal Muhammad Sabo, da akwai Habibu wanda ake cewa mana kama da shi, shi yake mana welfare, sannan su Fati Muhammad, su Hawa Alidu, duk sai muka zama kamar 'yan uwa lokacin da muke yin aikin. Sannan kamfanin Sarauniya ta ciri tuta ba don komai ba saboda tana cikin kamfanonin da suka koya mana discipline. HRB Sarauniya.
Wato da'a.
Mandawa da'a. Ƙarfe 7, yadda ma'aikacin banki zai tafi aiki ƙarfe 7, mu ma ƙarfe 7 mun zo wajen aiki. A lokacin baka damuwa da ko ka zo aiki ba a fara aikin ka da wuri ko, saboda me? Kana tare da yan uwanka kuna hira, gani kake kamar
Ka ma fara aikin kawai.
Ka fara aikin.
Ba ka jin kaman kana zaune ba abin da kake.
Ba abin da kake yi. Saboda akwai wannan shakuwar da kuma ƙaunar juna. So har aka yi Sangaya aka gama, ni lokacin na gama Sangaya ma kamar zan yi hawaye, nake cewa kamar mu ci gaba da aikin nan kan mu tsaya. So wallahi bana manta, kuma ikon Allah, Allah ya zo albarkaci aikin.
Haka. Wannan fim ɗin na Sangaya ya samu karɓuwa, za a iya cewa kusan ta ko'ina, ba wai ga ku da kuke. A ganin ka me yasa Sangaya ta yi farin jini yadda a cikin fina-finai hatta masu kallo suna ambatonta, kuma mafi yawa daga cikin abokanan aikin kama in an yi hira da su sukan taɓo Sangaya a matsayin fim ɗin da ya kwanta musu a zuciya?
To, na farko dai kaga su masu wannan fim ɗin, Sarauniya Films, gaskiya mutane ne wanda suna tsayawa su kalli al'ada duk lokacin da su yi aikinsu. Shi labarin Sangaya labari ne da in kaga dama za ka iya sashi abin yi, amma kuma suka yi shi a gargajiyance. Sannan kuma lokacin da su yi, gaskiya akwai ƙoƙarin da suka yi. Kamar ni na ga musu, na ce lokacin to ni ba dan sarauta ba ne, ni ba kaza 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 ba ne, duk da dai kuma ashe ta gefen mahaifina da mahaifiyata duk akwai sarauta, amma ni a lokacin ban ma sani ba. Nake cewa ai ni ba dan sarauta ba ne, ba gidan sarauta na taso ba. Saboda haka akwai ɗabi'u da halaye na wadda shi dan sarauta, domin in kai marubuci ne ka san abin da ake cewa characterization, wato halaye da ɗabi'u na shi
wanda zai yi wannan matsayin da kuke so ku bashi.
Yawwa. To kaga in ka san wannan, to dole ka damu idan aka baka wani abu sabanin abin da ka saba gani ko ka iya. So sai suka nemi wanda da gidan sarauta. So da aka kawo shi, kusan shi dinga gaya min ga yadda aka yi magana, ga yadda zaka ko zama zaka yi, ga yadda ya kamata ka yi. In kai sabanin haka ba haka yayan sarauta suke zama ba. Sai abin ya dinga bani.
Kai kuma baka saba ba.
Ni kuma saba ba. So kaga wannan ya nuna irin jajircewarsu da ƙoƙarin yin bincike kafin su yi abu. Kusan zan ce wannan na daga cikin sirri na farko. So mutane za ga manya, yara, 'yan zamanin yanzu, zamanin da, kowa sai ya ji yana sha'awar wannan. So abu na biyu kuma, kaga waƙoƙi, kana so ko baka so, sun zama wani abu daga cikin waɗanda suke tallata fim.
Sosai.
Ita wannan waƙa ta Sangaya da sauran waƙoƙi kamar su Kamil Allah, su Banda Komai a cikin fim ɗin, waƙoƙi ne wanda sun karɓi, mutane na san su. Saboda kayan kiɗan ma da aka amfani da su, zaka ji akwai gargajiyanci gargajiyanci a ciki. To kusan ina ganin wa'annan abubuwan na daga cikin abubuwan da suka haɗu Allah ya albarkaci wannan fim ɗin kuma ya nasara haka.
Haka ne. Shin a ganinka in ana so a yi fim, mi da mi ya kamata a yi a cikin ƙoƙarin a cikin rayuwarka da kake gani ka yi fina-finai amma ga burinka?
To ni dai burina shine a ce kowane mutum da zai yi fim yanzu, na farko duk abin da ka ɗauko za ka yi bincike a kai. Saboda shi akwai wani abu da ya shafi fim da mutane ba su gane ba, sai ka ji mutane suna cewa labarin nan ba shi da ƙarfi, labarin nan yana da ƙarfi. Kowane labari labari ne, amma yadda za ka yi treating ɗin labarin shine magana. Misali, yanzu za ka ce kana nan ka tafi can gurin ka je ka ci abinci, To daga nan inda ka bari zuwa inda ka je ka ci abinci za ka yi fim. Misali yanzu idan kana yin fim a ƙasar Hausa kuma ka ce za ka ɗauko abu na Bahaushe za ka nuna, to akwai element of abubuwa da ya kamata ka nuna a ciki wanda a gane cewa Bahaushe ne. Maybe yanayin kaya, yanayin gida, yanayin ɗabi'u da halayen yadda za a yi mu'amala yana da muhimmanci. Abu na biyu, ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wato ainihin kowa in ka ɗauke shi wani aiki yake yi, ya halayensa suke, mai aiki kaza zai abu kaza kuwa? A'a ba zai ba. To kaga ba za ka isa ne abu kaza nan ba.
Eh.
Zai zama wannan kamar shine guide abin da zai dinga jan ragamarka yana nuna ma.
Kamar yadda kuka faɗa a sangaya, ƙwarya ta bi ƙwarya.
Ƙwarya ta bi ƙwarya yau tsarinsa.
Kowa a bashi tsarin da
To wa'annan abun suna da muhimmanci matuƙa. Abin da kuma baka sani ba, ka tambayi wanda ya sani ya bincike. Ina series ina alaƙa lokacin da nake aiki a kai, akwai lokacin da ake wani case na wani wanda aka yi mai sharrin akan yayi fyaɗe. Na dinga magana da lauyoyi sun kai uku, amma kowane da ce lauyoyin bai san ina magana da ɗan uwansa ba, ba ma a gari ɗaya suke ba. Akwai wanda yake Kano ɗaya Abuja ɗaya kuma yana Bauchi.
To.
So abin da na sa na dinga yin wannan, maybe wannan zai bani interpretation ɗinsa daban, wannan zai bani interpretation ɗinsa daban.
Haka.
So in na haɗa abin da su uku suka bani, in na ga wanda suka fi kamanni sai in ɗauka.
Sai ka ɗauki. Eh, sai ka ɗauka.
To hakan dinga yi. So za mu ce 100% komai ya zama daidai ba, amma mutane sun yaba yadda aka yi ƙoƙarin yin wannan binciken. So duk irin wannan abin suna da matuƙar muhimmanci in dai kana so kai fim.
Haka ne. Da yake ka yi fina-finai da mutane da yawa, amma akwai wanda ka fi so misali, wato ka ji daɗi ko kake jin daɗi in yana raye in za ka yi fim da shi?
Gaskiyar magana shine duk lokacin da nake so in yi fim, musamman yanzu kamar zan yi fim a kamfani na ko wani abu, akwai mutum biyu wanda in na aiki da su, yadda abin yake, yadda na gaya musu ko yadda yake a rubuce, kawai zan ga sun ba da shi ba tare da sai na sha wani wahala ba.
Eh, ka yi gyara ko ka ce musu yi nan, a'a da ka yi haka.
Kamar yau ka ce Adam A. Zango, Shu'aibu Lawan Kumurci, mutum biyun nan. In na aiki da su gani yake kamar kawai ni da kaina ne ma zan yi, ba wai wani ba ne ake sawa.
Haka ne. To bari mu je wajen iyali.
Eh, ina da mata da kuma 'ya'yana guda biyu.
Ali Nuhu kenan, jarumin fina-finan Hausa. Masauraranmu, a madadin abokanin aiki, Usman Shehu Usman ke cewa a saurari shirinmu na gaba.